Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, musamman ma idan muka yi waiwaye ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan jihar Kano, da kuma shi kansa wannan babban mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara, bugu da ƙari da tsohon gwamna, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma wannan babban ɗan takara da kuke gani kamar haka, wato Ahmed Bola Tinubu, bugu da ƙari da kuma wannan babban ɗan takara da kuke gani, wato ɗan takarar shugaban ƙasa, wato wanda ake wa laƙabi da Baba Atiku. So maganganu ne za mu yi su a kansu wanda kowane sai da muka bi diddigi, kuma muka bi sila, kuma muka bi tarihinsu, kuma kowane muka hango maƙasudin shi, wanda da zarar ka ji ko kin ji abin zai matuƙar girgiza ka, kuma daga kan hakan za ka iya faɗa wasu baƙaƙen maganganu a kan hakan. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallukanmu. Ina waɗanda suke sha'awar harkar YouTube channel, kama irin waɗanda suke so za su dinga ɗora sababbin comedy dukansu a kan YouTube, ko kuma sababbin mawaƙa, bugu da ƙari har ma zuwa tsofaffin mawaƙa waɗanda suke so za su dinga ɗorawa a kan YouTube channel, da kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyi na waƙa ko kuma bidiyoyi na fim ko comedy ko kuma wani program ko kuma labarai, wato kamar dai mu, ko kuma wani shirye-shirye, musamman ma tallalluka, duk za ku iya ɗorawa a kan YouTube channel. Idan mutum yana buƙata zai iya tuntuɓar mu ta wannan namba tamu, zai iya bin mu ta WhatsApp, ko kuma zai iya ɗaukar number ya kira mu kai tsaye, ko kuma zai iya turo mana da text message. Kuma idan mutum yana buƙata zai iya siyan wanda aka tara subscribers a cikin shi, wato wanda aka tara subscribers ko kuma wanda ma aka fara buɗe shi. Bugu da ƙari, idan kuma sabo kake so za ka iya mana magana domin ƙulla kasuwanci. Za ka iya ɗaukar wannan namba tamu ka kira mu kai tsaye, ko kai mana magana ta WhatsApp ko kuma ta text message. Sannan kuma ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, ma'ana a san inda suke da kuma asalinsu, kamar waɗanda suke so za a tallata musu hajarsu ko wata manufarsu ko kuma kasuwancinsu na aikin hannu ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma wata manufa da kake so za ka isar da ita, wato duniya ta sani, za ka iya ɗaukar number mu kai mana magana ta WhatsApp ko kuma ka kira mu kai tsaye ko kuma dai wani abu makamancin haka. To bari mu koma ɓangaren abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan mutane, wato manya-manyan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka. Musamman ma idan muka yi waiwaye ga cikin tafiyar jam'iyyar APC, akwai wani kundin bala, ko kuma za mu iya cewa kwanton ɓauna da yake yawo dangane da hakan. Ba komai ne yasa yake yawo ba sai wani munafurce-munafurce ko wani gulmace-gulmace da mutanen jihar Kano suke ta fama da shi akan hakan. Kuma ba ma iya Kano ba, za mu iya cewa akwai Kebbi, akwai Nasarawa, akwai Jigawa, akwai Kaduna, har ma izuwa Zamfara, inda muka yi waiwaye zuwa cikin wannan jihohi kuma muka tabbatar da abin da muke so mu tabbatar akan hakan. Maganganu ne wanda suke ta yawo akan hakan, wanda idan ba mu tsaya mun bi sila ko mu ce mun bi diddigi ko wani abu makamancin hakan ba, to fa tabbas akwai wani ƙalubale, musamman ma akan abubuwan da suke ta faruwa a cikin siyasa. A yanzu lokaci ne wanda ya zo wanda za mu dinga ganin canje-canjen rayuwa ta ɓangarorika daban-daban. Da haka shi kansa ya kamata a ce mu bincike kuma mu tabbatar muku da abin da yake faruwa ko kuma zai ci gaba da faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ko kuma wannan jiha tamu, wato cikin wannan jihohi da na lissafo kamar haka. Sannan idan muka ƙara waiwaye ɓangaren shi kansa wannan babban ɗan siyasa, wato Ahmed Bola Tinubu, shi kansa akwai wata muhimmiyar rawar gani da yake nema ya taka a cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC, musamman ma inda wasu suke cewa idan har ya samu wannan kujera ta shugabancin ƙasa, to tabbas zai taka muhimmiyar rawa ta ɓangarorika daban-daban, inda za a samu cimma nasara kuma za a biya buƙatar da tsohon shugaban ƙasa, wato Janar Muhammadu Buhari, bai samu dama ya isar ba, wanda yake kirarin cewa idan har an ba shi dama dukkanin wasu damammaki zai cika su insha Allahu, kuma dukkanin wani talaka ko kuma mai kuɗi zai ji daɗin mulkinsa ta ɓangarorika daban-daban. Sannan idan muka ƙara waiwaye ga shi kansa wannan babban ɗan takara, wato Baba Atiku, wanda ake laƙabi da Baba Atiku, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar PDP, shi kansa akwai maganganu da ita tattauna ko mu ce ya tattofa ta ɓangarorika daban-daban, wanda shi kansa ya yi ƙirarin cewa idan har ya samu dama ya ɗane cikin wannan kujera, wato ta kan shugabancin ƙasa, shi kansa akwai abubuwa da zai yi wanda da zarar ka ji ko kin ji za ka yi matuƙar farin ciki, musamman ma a ɓangarancin arewacin Najeriya har zuwa kudancin Najeriya. Dukkanin wani wanda yake da aiki zai samu dama da zai samu Aikinsa ya ƙara ci gaba, musamman ma ga 'yan kasuwa ko kuma ma'aikatan hannu. Su kansu wato 'yan siyasa za su samu damar da za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata. Kuma shi kansa wannan babban ɗan kasuwa, wato Baba Atiku, ya ƙara yin albishir da cewa idan har ya samu wannan dama, kowace jiha zai bi ta kuma zai gina manya-manyan ma'aikatu domin rage cima kwance da cima zaune, wato rage aiki ko mu ce rage yawan samari da suke ta yawo suna neman aiki ta ɓangarorika daban-daban. Zai samu damar da zai ɗora musu ko mu ce ya ba su aiki. Inda ya ƙara da cewa tabbas ba iya matasa ba, har zuwa tsofaffi da magidanta, su kansu suna fama da wannan lalura ta rashin aikin yi da kuma tsadar rayuwa. Inda ya ƙara albishir da cewa su kansu fa matan aure ma ba za a ƙyale su ba, domin za a cin musu dukkanin abin da suke so su cimma. Sannan shi kansa idan muka ƙara waiwayowa ga shi kansa wannan babban ɗan takara a cikin jam'iyyar ANPP, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi kansa akwai wani albishir da i dangane da hakan, inda yake cewa tabbas da zarar ya ɗane wannan kujera ta shugabancin ƙasa, tabbas za a ga bambanci kuma za a ga sauyi ta ɓangarorika daban-daban, musamman masu kansu mutanen jihar Kano da basu manta da sunan shi ba, inda ake mishi laƙabi da Ɗan Musa mai takalmin ƙarfe, duk wanda ka taka ya taku. Tabbas ya ce wannan suna nashi zai dawo, musamman ma 'yan Boko Haram da suke addabi wannan ƙasa da kuma kidnappers, bugu da ƙari har izuwa 'yan ɓarayin mashina, har izuwa ɓarayin motoci, har ma izuwa kekuna, su kansu ɓarayin wayoyi ma ba za a ƙyale su ba. Insha Allahu ƙasa za ta samu tsaro, musamman ma ɓangaren wannan tsadar rayuwa da ake fama da shi, wanda idan kaya a yanzu aka ce ya tashi ba zai taɓa saukowa ba, ko da a ce farashin shi daga gona ko kuma daga kamfani ya sauko, to su kansu 'yan kasuwa sai sun ƙara shi, ma'ana ba za su sauko da shi ba.